Waƙa akwai wadda take mai daraja. Idan aka yi waƙa aka yabi Ubangiji da sifofinsa a waƙar, wannan waƙan mai kyau ce. Idan an yi waƙa aka yabi Annabi sallallahu alaihi wasallam da sifofinsa, wannan waƙan mai kyau ce. In aka yabi wani mutum masoyin Allah, masoyin Annabi, aka yi masa waƙa na yabo, aka yabe shi da sifofinsa, wannan waƙa mai kyau ce. In aka yi waƙa aka waƙa wani abu na addini, ko waƙan tauhidi ko waƙan furu'a, duk akwai su, to wannan waƙan mai kyau ce. Waƙan da ba ta da kyau ita ce waƙan da mai ita yake ƙarya, yana yabon mutane, yana gaya musu, yana faɗa musu sifofin da ba nasu ba idan sun ba da dukiya. In kuma sun hana, ya rushe dukkan darajojinsa, ya masa zambo, ya faɗa masa abin da baya jikinsa. Wannan ita ce waƙa mara kyau wanda aka ce wa shu'ara yadda umul ghawuna din kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da mawaka cikin sahabbansa, su Abdullah ibn Rawaha, ga sunan su Hassan ibn Sabit, ga sunan mawaka ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan sa ma kujera wa mawaki, ya ce ka riƙa yi mana raddi, ka riƙa wa kafirai raddi, irin waƙan da kake yi kana jifan su da itan nan sun fi jin zafin su akan kibiyoyi, wa yashaddu alaihim minan nabli. Yana ana annabi yakan sa ai waƙa, ai wa kafirai raddi, suna jin zafin wannan irin waƙa fiye da yadda suke jin zafin kibiyoyi. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake shi ba baya waƙa, shi ba mawaki ba ne. Amma Allah na shira an bagila, ai waƙa da ba dace da mai martaba irin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. To saboda haka yakan sa ai waƙa, ya zo zauna kai musu raddi, ka jefe su da wannan irin raddi na waƙa, sun fi jin zafin wannan waƙan akan kibiyoyi an jefe su da. Kuma Annabi ya tabbatar da abun ya zama hukunci. Saboda haka kake ganin malamai suke yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, masu ishiriniya, masu ga sunan dai har Allah ya kawo mana zamanin shi Ibrahim ya diwanoni na yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Alhamdulillah, irin wannan waƙoƙi masu kyau ne a yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da su. Kuma duk waƙa in dai ta yabi Allah, ta sifanta shi da sifofinsa, ta yabi Annabi, ta sifanta shi da sifofinsa, ta yabi wani bawan Allah, mutumin kirki, masoyin Allah, masoyin Annabi, ta sifanta shi da sifofin da ba su wuce shi ba, waƙan mai kyau ce. Ko kuma aka yi waƙa, aka waƙen tauhidi ko waƙen furu'a ko waƙe mai amfani da addini, wannan duka ba masu laifi ba ne. Saboda haka ne aka toge, aka ce ba fa dukkan mawaƙa ne na ce yadda gawuna ba, a'a, illa allazina amanu wa amilus salihati, sai dai wanda suka yi imani suka yi kyakkyawan aiki, wa zakarullaha kasiran, suka yi wa Allah zikiri zikiri mai yawa. Su waɗannan in sun yi waƙa ta yabon Allah ko yabon Annabi sallallahu alaihi wasallama ko yabon matan manzo Allah, yabon Aisha ko yabon waɗansu masoya Allah, wannan babu laifi.